Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake dawowa cikin wa'annan episode ɗin da muke yi. Har yanzu dai muna maganan azumi. Allah ya nuna mana wannan azumin lafiya. So an taɓo gurare da yawa akan maganar azumi. Yanzu abin da ba a taɓo shi in deep ba shine abincin mai azumi. Abincin mai azumi, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya yi maganan cewa mu bambanta azuminmu da na waɗanda da na Yahudawa ko Masihiyawa da sahur. Su ba sa sahur. Kuma confirm haka ne, muna tare da su, za ka ji sun ce maka suna yin dry fasting ko menene fasting, wai in sun yi bakace za su yi 3 days ko wani abu su ci abinci ba. Ruwa kawai suke sha. Na ce ok, shi yasa fiyayyen halitta ya ce mana mu bambanta. Waɗanda ba kwa sahur ɗin nan, gaskiya kuna kwaikwayon su ne. Shi yasa fiyayyen halitta ya ce mu bambanta. So sahur ya zama wajibi health wise. In an sha ruwa, nau'in abincin da ya kamata mu ci shine lighter abu. A sha kunu, a ci ƙosai, a ci alale, a sha fruit, a ci nama, a ci. Amma in an zo suhur, lallai muna buƙatar heavy carbohydrate. Wannan heavy carbohydrate ɗin shi zai riƙe mu. Nan ne glucose ɗin yake. Ina ta magana glucose, glucose. A ina ake samun glucose? Glucose ana samun shi ne a cikin grains. Grains su ne hatsi. Hatsin kenan. So ya kamata a ce wasu za su ce maka a'a, su ba sa sahur, su me ai ta tashin su. Shi yasa za ka ga azumi yana wahal da su. Musamman maza. Na gaskiya maza ku yi haƙuri. Na kula cewa azumi yana ba ku wahala ko ku kuke ba shi wahala. Don maza ba kwa son azumi. So many matasa kullum ana gobe azumi ma na ji wani wasu matasa suna maganan cewa wai bayan da za a yi ne ko za a ɗan ɗaga azumin nan ne. Kawai muka juya muka kalle su, suka ga mu wai eh, ai faɗa suke ko za a ɗaga azumi ne. Muka musu dariya muka ce azumi gobe wajibi. To maybe ko saboda rayuwarku a waje take, mu kuma namu a cikin gida. Ku kuna rana kuna fama da abubuwa masu ƙarfi, mu kuma muna cikin gida. Duk da mu ma dai muna aikin ne, saboda mu ne war front ɗin azumin. Saboda kowa dai in ya sha ruwa dai ya san ina zai je ya samu abinci. Dole gida zai zo, kuma gida ko ma a waje za ka sha ruwa ka san dai mace ce ta yi. To mu ma dai duk gaba ɗaya mu ma muna shan wahalan azumi. So abincin da za a ci, za a sha ruwa da shi, da za a ci lokacin sahur shine muhimmin abincin shine carbohydrate. Kowane class ne gaba ɗaya carbohydrate ya zama da dai shi aka ci, grains, abinci mai nauyi kenan. In ma shinkafa ce, in ma tuwon ne, su fi yawa. Sannan mata kullum muna gaya wa kanmu cewa abincinmu ya zama daban. Kar mu yi wasa da awaran nan 24 soy milk, soya milk da awara is very important ga mace. Kowane class, kowane group kike, kowane shekaru kike, musamman mata manya suka kai 40 years zuwa sama, ba abin da jikinsu yake nourishing musu jikinsu kamar wannan waken suya, saboda akwai estrogen a jiki. Kuma estrogen level ɗin estrogen ɗin mu raguwa yake, muna girma yana raguwa, yana girma yana raguwa, kuma shine rayuwar mu gaba ɗaya. Hatta cholesterol in muka ci, in dai akwai estrogen a jikinmu, destroying ɗin shi yake. Shi yasa cholesterol ya fi cutar da maza, saboda su ba su da precursors. Precursors abu na nufin abin da yake karewa. In an ce estrogen, maza, mutane ku yi haƙuri, ba yi da fassara da Hausa. Wani irin sinadari ne wanda Allah yake halittar mu mata tun daga balaga yake jikinmu har lokacin da mace za ta daina aihuwa, za ta daina ganin jinin al'ada. Lokacin estrogen ɗin sinadari ne yake barin jikinmu, wato hormones. So da Allah ku yi haƙuri, za ku ji wata kalma dama na faɗa muku. So maganar abinci, a ce azumin nan ya kama, lalle lalle ki yi ƙoƙari madarar waken suya kullum tana gidanki. Wannan zai taimake ki a matsayinki na mace, musamman in kina da aure. Madarar waken soya kullum zai taimake ki, kullum zai taimake ki madarar waken soya. So kar ki wasa, awaran waken soya, madarar waken soya. Sannan kamar yadda na faɗa, In za mu sha ruwa, lighter abinci, fruit da abubuwa da a sha, amma dai lallai maganan sahur kar mu manta da ayaba saboda tana ɗauke da potassium. Insha Allah za mu ci gaba.